Suna maraba da kai ɗan Fulani. 081 3245 2154. Wanda ya ɗauki nauyin wannan waƙa shine Basiru Ciyaman nata Jayau. A yi sauraro lahiya. Alhaji ɗan Fulani ka lura, mun san masu san mu da gaske, mun san masu bin mu da sheri, mun san masu san mu da ƙauna. NURT ta zama taka, Allah ya aza mu da baba.
Alhaji ɗan Fulani ka lura, mun san masu son mu da gaske, mun san masu bin mu da sharri, mun san masu son mu da ƙauna. NURT ta zama taka, Allah ya aza mana baba.
Ya bismillah sarkin iko, mu kullum Allah mu ga roko. Allah sarki mun gode maka dan kai ka jaye mu na fanko. Direbobi ku tsaya ku je ni Musa dan yau gane da sako. Alfarman manzo dan gata biyayya ce ba za ni gaza ba.
Alhaji ɗan Fulani ka lura, mun san masu son mu da gaske, mun san masu bin mu da sharri, mun san masu son mu da ƙauna. NURT ta zama taka, Allah ya aza mana baba.
In ba abu dan Hulani taho ka je don kowa ya taba ka ka kaurai. Baki na na nan ni Musa ni ma in sanya ashe nasarai. Sannan za mu tsaya mu gani kuma haɗin ta ci ta mu korai. Don wasu na nan tare da kai kuma mun san ba hairi suka so ba.
Alhaji ɗan Fulani ka lura, mun san masu son mu.
Wannan taro da addu'a. Malam Almu, Malam Mustapha Kuriya.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
To da wannan addu'a da aka buɗe, zan yi amfani da wannan dama kamar da yake rubuce.
Up National Progress, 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 Chop along, chop along. Kada Allah sa mu ci mu kadai. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala habibina wa rasulina Muhammad wa alihi wa sahbihi tasliman kaseera. Masu girma uwayenmu kuma shugabanninmu na wannan ƙungiya mai albarka ta ƙasa, waɗanda aka turo domin su gudanar da bikin zaɓe da kuma rantsar da shugabannin ƙungiyar NURTW ta jihar Zamfara, mai girma tsohon trustee na ƙasa kuma tsohon NEC member na ƙasa na wannan ƙungiya, kuma tsohon shugaba na jiha na wannan ƙungiya, kuma tsohon mataimakin shugaba na jihar Zamfara na NURTW, Alhaji Ibrahim Muhammad Mafara, da kuma mai ba shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa shawara a ɓangaren 'yan jarida, Comrade Kefas Dogon Yaro, da kuma wanda ke kula da yankin ta 2023, wanda rana ce wadda a Najeriya kaf ana irin wannan lamarin na zaɓe da kuma rantsuwa insha Allah. Ina wannan jawabi ne a madadin shugaban wannan ƙungiya na jihar Zamfara, Alhaji Mustapha Mukashi Kurya Madaro, da sauran Executive Council members nashi. Jihar Zamfara a tarihin NURTW ba za a taɓa mantawa da ita ba, wadda ta bayar da shugaban ƙasa na wannan ƙungiya a matakin ƙasa, kuma ɗan jihar Zamfara ne, shine Dr. Najib Usman Yasin. Wanda kuma duk wanda aka yi NURTW a matakin ƙasa da Afirka da ma duniya baki ɗaya na fahari da shi. Cikin iyawan Allah suna cikin wanda suka yi tsaye ganin cewa wannan zaɓe da kuma bikin rantsawa ya tabbata a faɗin tarayyar Najeriya. Muna musu addu'a Allah saka musu da alheri. Jihar Zamfara, shugabanninmu na siyasa da gwamnatinmu ta jihar Zamfara da sauran masu yi wannan ƙungiya fata alheri da shugabanninmu na NLC, muna godiya gare ku saboda goya baya da ganin cewa ta ƙungiyar ta zanna lahiya.
Kuma daga cikin jihohi 36 gami da Abuja, to yana ganin jihohin da aka samu irin Zamfara ba su da yawa, waɗanda ba a yi wani ja in ja ba, ba a yi wata tankiya ba, an yadda da shugabancin shugaba, an yadda da mataimaki, an yadda da duk sauran escort da aka zaɓa, ba mu da wanda za a ce sai a yi takara da shi. Don haka muna godiya ga duk wanda ya taimaka na ganin cewa an zannar da ita wannan ƙungiya lafiya. Allah ya saka ma kowa da alheri. Duk wanda ya ba da tashi gudunmuwa ganin cewa
Yaƙin Kuriya a shi ne zai gabatar da jawabinsa, Malam Bello.
To, magajin Kuriya ne, magajin garin Kuriya, ba magayakin Kuriya, magayaki yaron mu ne, kuma yana biyayya. A
Bakinmu daga Abuja, shugabannin tsaro da ke nan wurin tare da mu, shugabannin dogarawa hanya da ke nan wurin tare da mu, shugaba ta ƙungiyar Labour ta ƙasa da kuma manya-manyan baƙi, muna muku gaisuwa irin ta addinin Islam, assalamu alaikum wa rahmatullah. A dalilin da yasa na ce ba zan yi magana ba sai an yi solidarity song. Duk abin da ya shahi Labour, ita sai an yi mata wannan kirarin. So mu kuma ba za mu yadda shi ba. Sannan an waye gari a Zamfara an yi shugaba na Labour na ƙasa, a ce an yi taron Labour ba a yi solidarity song ba, mu gare mu bai yi ba. Saboda haka dole ne mu yi gyara. Kuma muna kira ga shugabanninmu da aka yi nan gaba na ita ga ƙungiya, they should take note, ba ma entertaining rashin yin solidarity song. Ya kamata in yi magana a taƙaice kuma a gurguje. Shi dai shugabanci, duk wanda an ka ce ma shugaba, abin da Imam Malik ya ce, as-sultanu zillillah, sarki runwa ce ta Ubangiji. Yanzu in ina da runwa kasuwa, in ka wulaƙanta kasuwar nan, runwa ka wulaƙanta ko ni? So biyayya ce gare mu, mu yi biyayya ga shugabannin mu. Wannan ina kira ga al'adar NURTW na sani from the word go, biyayya ne ga shugabanninsu. Kuma duk yadda abu ya yi nauyi, in shugaba ya zo ce a bari, an bari. Saboda haka ina kiran mu da mu ci gaba da aƙida. Sannan ina farin cikin ganin abokaina da mun kai tuƙi a tsohuwar tasha, na haɗu da su nan wurin a matsayin su na waɗanda suke existing cikin motoci. Ina godiya, Allah ya saka muku da alheri. Kuma biyayya da ake musu da kyautata, muna godiya. Sannan muna fata matsalolin da suke shiga ga shugabanci na NURTW, Allah ya sa an zo ƙarshen su. Abin da yake faruwa bai da daɗi. Duk inda an samu transition ga kowace ƙungiyoyi ana samun matsaloli. Misali, yanzu muna da wasu daraktoci, kawai daga zuwan gwamnati, shi shugaban gwamnati ma bai ko sani ba, an ka zaga an ka ce ba a son su, su jaye, kuma su sun ka iya aiki, sun ka jaye. To yanzu ana nan kuma an maido da su a zo a cikin aikin tare da su. So wannan ina kira ne ga waɗanda sun ka jaye, in akwai yadda za a yi a jawo su a yi tafiya guda, don Allah a jawo su, mai girma ciyaman. Kuma ina ƙara kira gare mu ga baki ɗaya, wannan zama da mun kai amana ce gare mu. In mun karanta da shugabanni mun kauce, mun haɗe suna abin da bai dace ba, to haƙƙin mu ne mu zo mu jawo kunnen su. Dalili, duk wanda annan wurin yanzu, duk abin da ciyaman yana da haƙƙi. Man dalla ala khairi ka fa'ilihi, ko man dalla ala sharri ka fa'ilihi. Saboda haka wajibin mu ne in mun kaga ciyaman na abin da ya kamata mu yaba mai cikin da muka ne. Wajibin mu ne in muka ga ciyaman ya saki hanya mu kira shi mu ce, Allah taimake ka, mun zo wurin rantsar da kai, mun sa albarka, ka gyara. Kuma in ka yi don Allah, Allah zai jawo hankali ne gyara, saboda gaskiya cikin zuciya ta kai towa. Ba ka shiga gidan rediyo ba ko ka je social media kana mai kafai, wanda shi kuma giba ce. Ko abin da kake yi in ba ka son a faɗi, an ka faɗi, an yi giba. Algibatu ashaddu min az-zina. Wannan ina ƙoƙari ne in kwatanta mana mu jihar mu shari'a musulunci mu kai ko menene za mu kamanta, mu kamanta duk abin da zaka yana cikin addini, babu wani abin da ba cikin addini ba.
Wani bai Yahudi ya tambayi sallallahu alaihi wasallam, ka ce komai akwai cikin addini? Ya ce yi. Ya ce tiya alkama gurasa nawa ta kai? Ce a kira mai gurasa. Ya ce cewa kai komai a kai? Ce i, a cikin Qur'ani ma ga fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. So wannan ina kiran mu ne mu ji tsoron Allah, ina kiran mu mu kyautata, ina kiran mu mu yi jagoranci na gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Magajin rafin Kuriya mai matsayin uku. Ga shi dai malami, ga shi comrade, ga shi basaraki. Ka zauna lahiya, uwayenka sun yabe ka.
Sufuri na wannan ma'aikata, Alhaji Muhammad Abdullahi Kano ma zai gabatar a madadinsa.
Kamar yadda bayani ya gabata, na tsaya nan ne domin in wakilci kwamishina na ma'aikatan ayyuka da sufuri da kuma ma'aikatan baki ɗaya, wanda yake yana cikin wata lalura ta rashin lafiya. Mana fatan mu Allah ba shi lafiya. Shi kuma permanent secretary suna can da 'yan majalisa suna wani aiki na zagayen ayyukan da ake cikin gari na tituna. So kamar yadda ainihin kowa gidan shi lafiya ainihin, sannan kuma sauran da ainihin abin da zai biyo baya shine ku kuma direbobi, to wajibin ku ne, dole ne ku kiyaye rayukan da kuke ɗauke da su, domin akwai wasu direbobi da ake wa kirari suna tafiya ainihin 'yan cika-cika.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji ya gabatar da ni, sunana Ahmed Sani Ahmed Jafar, Area Commander Assam Commission. A manyan shugabannin da na wannan ƙungiya da na nan da ƙananan hukumomi da duk sauran branch ne, muku barka da sauran a gurguje ba tare da an ja hankalin ɓata lokacin jama'a ba. Waɗanda suka yi tsaya aka zaɓe su kuma za a tabbatar da su yau ne, muku murna. Kuma na ji daɗi abin da an yi cikin ƙa'ida, cikin kwanciyar hankali, ba tare da hayaniya. Dan na san yanzu akwai wata jihar ba da ba ta samu damar yin nata yau ba. Saboda haka ne muku muna da haka. Kuma do Allah do annabi, an zaɓe ku domin ku riƙe amana kuma ku ce da ƙungiyar nan gaba. Duk wanda zai kawo mata ci gaba, da Allah ku daure ku yi shi. Ƙungiya ce mai tsari da constitution a rubuce da komai da za ku ƙa'idodin. In dai aka bi wannan, duk wani son zuciya ba za a same shi ba, komai zai tafi lafiya. Saboda haka ne muku fatan alheri, ne muku fatan Allah ya sa ku jagoranci na gari, a ji daɗi kuma a yaba kuma a ce da ƙungiya gaba. Duk kuma waɗanda suka zo wannan wuri, da mu da ku gaba ɗaya, da sauran jami'an tsaro, yan uwana da yan jarida da duk waɗanda suka zo, ne muku fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Na gode, Allah ka kowa lafiya.
Reshen jihar Zamfara, wanda mataimakin shi Ibrahim Magaji, wato deputy ko commandant Ibrahim Magaji yake wakilta. You are welcome, sir.
Ya gabatar da ni, akwai ɗan gyara kaɗan. Idris ne, Idris Magaji. A lokaci ya yi da muka sami tsayayyun shugabanni na wannan ƙungiyar sufuri ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta yau da aka ware shi domin ƙaddamar da su. Na farko dai, ɗan kiran da ya kamata in yi, a NURTW ƙungiya ce wanda kaman abin da mataimakin shugaban hukumar 'yan sanda ya faɗi cewa tana da tsari nata, tana da constitution. Shi kuma tsari, doka, ana yin shi ne domin ya zama kariya ga ainihin wanda suke gudanar da wannan doka. Inda babu doka babu tsari, inda babu tsari babu kariya. Saboda haka idan suna son su yi nasara, dole sai sun bi wannan doka na constitution na NURTW yadda an ka tsara ta. Idan suka kauce mata, to wallahi sun kauce.
Akwai dalilin da yasa an kai constitution, saboda haka dole a bi shi. Idan an ka bi shi za a samu matsala, in kuma aka tsare shi za a samu nasara. To mun fatan nasarar muke yi, Allah kuma ya sa a samu nasara. A hukumar kiyaye haɗura hukuma ta da take lura da zirga-zirgar motoci da ababen hawa domin a samu kariya ga aukuwan haɗari a titunan mu gabaki ɗaya a Najeriya. To muna miƙa ma Allah godiya da cewa ainihin major stakeholders su ne NURTW, kuma wannan hukuma ba ta da matsala da su. A kowane lokaci muka sami wata sabuwar doka ko kuma aka sabunta wata doka, shugabannin nan muke kira domin su isar mana ga direbobin sufuri domin a samu canji a ƙasa. Saboda haka da wannan nake kira, Allah shi ba da nasara, Allah ya sa a gama wannan taro lafiya, Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah kuma ka sa a samu nasara ga aikace-aikacen wannan ƙungiya a Najeriya baki ɗaya.
To, masha Allah, an saurari jawabin Idris Abdullahi Idris Magaji Amin. A muna fatan Allah saka masa da alhairi tare da fatan za a ɗauki waɗannan jawabai da ya wato gudanar. Mai jawabi na gaba shine wato commandant na Zarota, commandant Bello Muhammad Gusau, shine zai zo ya gabatar da jawabinsa a wannan
Sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Commandant MB Musa, retired. Ni retired commandant ne na civil defense. Kuma an haife ni nan garin Gusau. Allah cikin ikon siyasa yanzu kuma ni ne commandant na Zarota. Ina ganin wannan taro da ake yi yanzu na fi kowa jin daɗi. Saboda shekaran jiya an kai ni, yau yau an kai ciyaman na jami'i na wannan. Muna ma Allah godiya ƙwarai da gaske. Tun da aka bani takarda, aka bani appointment, ina son in je NURTW, aka ce kuna nan kuna magana kincin zaɓe da sauransu. Na ce to ba zan je ba sai an gama harkar zaɓe, an tabbatar da wanda a ciyaman, sai in je in ziyarce shi. To ina ma Allah godiya ƙwarai da gaske da ke gashi na same shi. Kuma na samu major stakeholder. Major stakeholders nan su ne National Union of Road Transport Workers, wanda yake duk ne nan. Sannan akwai Federal Road Safety Commission, ku ne nan. Al'amarin mu duk al'amari ne na zirga-zirga na motocin hawa da duk abin hawa ko wani iri. Ina roƙon ku kuma ina roƙon sabon leadership, ku ba mu goyon baya, ku ba gwamnatin jihar Zamfara goyon baya. Mai hankali duk da basira da sanin ya kamata ya tabbatar da gwamnatin jihar Zamfara tana aiki wanda ba a taɓa yi ba tun sadda an kai Zamfara State. Wannan aiki ya shafi kowa da kowa, shi yasa harka ta NURTW ta shafi duk wanda a ɗan Najeriya. Ko ba ka da abin hawa, kana da buƙata da responsibilities in NURTW, saboda ɗai akwai titi dole ka shiga commercial vehicle ko ka hau abin hawa zuwa abin hawa. To abin da yasa muke ƙara kira gare ku don ku taimaka mana 100%, kuma taimakon da ba ku taɓa yi ba shi za ku yi yanzu. Dalili na shine wannan aiki da ake gwarzon aiki ne, musamman yanzu wanda ya hito murara karara ƙarara kowa ya gani. Bello Bara'u roundabout an canza mata halitta, babu maganar roundabout. Abu ne wanda ba a taɓa gani ba Sokoto, Zamfara da Kebbi, gashi Allah ya kawo mana shi kusa. To wajibi ne mutanen NURTW, Federal Road Safety Commission da mu Zarota da duk wanda adda ruwa da tsaki cikin harkar tsaron titi, mu kula da wannan titi domin babu roundabout. Sai an ba mai mutane awareness, a faɗa musu cewa to ba roundabout ba ne nan, in ka zo akwai wuta za ta tsaye da kai, in green ya kunna ga abin da ake nufi, in ka za ta kunna ga abin da ake nufi. Da mu Zarota da Federal Road Safety Commission da information generally da NURTW da saura, kowa stakeholder. Saboda haka akwai buƙatar mu sake zuwa mu ga mutane rediyo, mu sake faɗa musu wannan titi an yi shi na zirga-zirga daga mota sai abin hawa kawai.
Babu wanda adda iko ya zo ga titi ya yi sana'a, ko wace irin sana'a gare ka, ba a yin ta bisa titi. Wannan dai zai sa mu taimaka ma gwamnati da yin abubuwan da take da kuduri na alheri. Wannan aiki da ake yi Gusau ba Gusau. Saboda haka ina kira ga delegates da suka zo daga local government, don Allah don Annabi su faɗa ma mutane na local government ɗinsu. To yawa an shigo Gusau akwai ka'idodi, don ga sabon titi ana yi wanda za a yi kwamishinan nan da wata 2 ko 3 a fara zirga-zirga bisa gare shi. To akwai ka'idodi, ba a zuwa a yi sana'a sai da bakin gawayi a yi kwaci a yi bisa ga titi, ko kuma babu gaira babu saboda ka zo kana saran titi saboda ka ga yana wucewa da gudu da abin hawa. In akwai buƙata haka nan sai ka rubuta ma hukuma, sai ta sa gwamnati a yi abin da ya kamata. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wannan sabon leadership da aka zaba, Ubangiji Allah ya ba su guidance, Allah ya ala su ga abin da a daidai. In akwai kuskure cikin tunaninsu, Allah ya karkatar da kuskure ya koma alkhairi, ya yi abin da kuke buƙata, ya yi abin da Najeriya ke buƙata gaba ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwamandan Bello Muhammad Gusau, muna fatar wato za a yi ƙoƙarin kiyaye waɗannan ababe da ya faɗa insha Allah, kuma Allah ya saka masa da alhairi. Kafin miƙa abu magana ga Malam Bello Madar Kuriya domin ya ci gaba da kirawo waɗanda wato mai jawabi na gaba.
Mu mai gida ne a wurinmu, sadda kan muna hayaki su ka saita mu. To muna godiya. Da wannan zan gabatar da abun magana ga Drama Social Group domin a taƙaice su isar da saƙo zuwa ga mahalarta wannan taron. Da Allah ku fito kuna.
Ina wargaji? Zo mu ce. Ai ko ni ɗaya ne sai na yi. Ko ni ɗaya ne. Sai na yi ko ni ɗaya ne. Ba dai sun ce ba ni iya ba. To bari mu gani. Shi wanda suka so ya iya mu gani. Ba ko ɗan hula ne ba ko shi asanda yau suna bari na. Allah.
Ai, ta yaro ta kai kyau, ta ba ta karko.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Ta yaro ta kai kyau.
Don haka ka shirya da na zamo. Kai ma insha Allah ka zamo.
Wanda kai hurhurar ga ta ɓace.
A ƙwarai ko. Ai ana cewa ai sanarwa an rantsar da ni na zama ciyaman.
A'a.
To na ma masinja. Allah. Kaga sai hurhurar ka ta ƙara sheki.
Kai, kai, kai. To, to, To,
Kai zuwa annan. Ba a san ko zuwa annan ba. Wai kai makaho, wai kai me ya shiga kuma maganar masu ido wai? Dan dai mun zo bayan gida ka mun tsaya shi kenan za ka zo ka ce ka kore mu.
To ba ku jayawa gidanka ne. Ni an ji a gida.
Ka yi ma gidan naka tsadacciya.
Shi ke nan a biya.
A mallam. Shin muryar nake jin kamar Jatau ko?
Shi ne.
Ka ce min Jatau ɗan gada gada. Rasko wallahi ɗan gada gada. A yanzu ina ake?
Ga wani.
Ina cikin gida na ji kace za a rantsashe ka.
Rasko.
Matsayin lima.
Ciyaman na union.
Kai.
Ko ni ɗaya ne.
Ta bakin mata Allah ka yahe min. Ai wallahi ba zan gaya ba Jatau. Wallahi ba da za ka zama ciyaman. To da kai yi.
Oh, wato da ni ne ko? To shi ka faɗa man ɗan hula ne. Mi ya yi maku haka ka dagewa ka ce sai an zaɓe?
To bari zan faɗi halin ɗan Fulani kuma daga baya in faɗi halinka. Mugu. Na ga dai na farko. Alhaji Mustapha ɗan Fulani. Ƙwararre ne. Mai amana wanda ya yi hulɗa daban-daban ta al'umma ba a taɓa jin an ce mai asha ba. Na ɗaya ke.
Ni ma ka taɓa jin nama haƙo.
Kai dai Allah shi Allah ne shi Allah shi saboda sannan na biyu saboda gogewa ce ka gane ko da iya hulɗa da jama'a yasa direbobi sun ka tsaya sun ka sa samfurin su ba na yaƙi ba na hangen nesa sun ka gano shi ya cancance ya jagorance su ya zama chairman na ɗan union. Ka ji wagga?
Na ji.
Eh, sannan ka san wa aka jiha ga yanzu?
Dauda.
Zaɓen wane?
Zaɓen Allah.
Zaɓen Allah kuma zaɓen talakawa.
Kwarai.
To saboda muhimmanci ne Dauda ya ce ta riƙe mai wurin nan saboda ya san zai taimaki al'umma. Sannan Na biyu, zan dawo gare ka. Tun sanda kaka aikin direba, kana ɗan union. Don Allah, motar ka nawa?
Ni?
Eh.
Mota ta biyu.
Mota biyu ko? Kuma ka karwa an ka sai su don haka dangin haƙƙin gado na dangin ka ka sai wata ba.
To.
Ko ba a yi haka ba? Eh? Na sha ce.
Abun gori ne ke.
Na ma gori, na ma gori.
To.
Kai ɗan banza, kai ɗan wofi. Na sha jin an ce a kan rashin cikon kuɗi na shiga mota, ka sha aje fasinjoji cikin daji tun da ba su iya biyan ka.
To, mota tura sai ta. Na haka fasinja daji. Kai wa Allah ka ka ɗauko shi.
Shi fasinja?
Kware ku.
Ruwan ka ba ni gani wallahi. Wallahi da ina gani sai na ɗauko su. Sannan albishirinka. Wagga jayayyar da ka kai, ka san ko da wa ka kai?
Da wa ne?
Wa an shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jiha? Waɗanda da kanka. Wa an shugaban ƙwadago ta jiha?
Kwatama.
Wata gaya ba ko bismillah gaya ba a san girman mutane ba. Bismillahir rahmanir rahim, Kwatama. Alhaji Sani Halliru. Ba shi a ƙungiyar
Shi a ciyaman na ne, na sani.
To ka sani shi kaka jayayya don shi an riƙe da ƙungiyar ƙungiyoyi, ƙungiyar lebo. Kuma wallahi zan faɗa ma shi ɗebe ma albarka. Wallahi zan faɗa mai Shi wa.
Shi Kwatama.
Yakubu, shin wai duk waɗanga halayya, wai duk mutum guda, Alhaji Mustapha shi adda wanga halaye?
Kai, ina ruwan ka kai ba tare da kai da kai ba.
Hattara nan, na gani ga zuciya, ana biɗata, na gani ga zuciya, na gani. Eh, ina jin ka.
In dai haka ne, Jatau, ba mutane.
Yawwa.
Ai, ba mutane.
Yawwa. A'a, ai da ma na gano kai munafikin Allah ne. Ai tun da na ga in ni ta kabiyu ina baka tazara. Wallahi ni san da biyu ka kabina.
A to ina ake? Ina wargaji? To ka kuru wallahi na kayan mutuwa bare ce. Baka ci nan ba ka je lahira an rabe. Don haka ina kake? Zan kai ka ga shi ɗan hulani insha Allah. Ba tsohon direba kake ba? To in ce ai ma tafiya direba a haɗa ka da ɗan kyaki. Shugaban yan union. Kai ka tafiya. Ka gane ko? Don haka kai ya take? Kana da sauran magana don wucewa
Tsaya, tsaya, tsaya. Na san halinka da kwakwayo. Tun da nake ka ce sai ka faɗa ma ciyaman na lebo. Wallahi ni sai iya faɗa mai kakai. Kai. Ni ma dai tam da tsakuwa ne ni dai in ba a ya tsoro.
Eh, ina jin ka.
Ka san dalili? Ai ni ma ina da uwayen gida cikin waɗanda za a rantsar.
Ga kuru.
Shi baya ciyaman. Dogo.
Dogo ko?
Kuma ai ka san sakatare shi ko da mai gida na.
A to. To.
Wani bi duk ta ɗaya min ɗaurin minti. Sai ya ce wajen sakatare ya ce wallahi gida ba ku.
To ka san kuwa da kai, wallahi na so in faɗa mata kamli Ibrahim.
Kai, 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 Ai wallahi ko daga haɗa ni da takable.
kai, kai, shi ke nan.
Wallahi gara ka bari sai mota Dangote ta yo lodi don na siminti. In haɗu da ita ta haye.
To lallai ne ka dan wallahi kana hulkowa ka ji ana cewa mara buka.
Kuma wallahi ina ya ku haɗa ma shi kuka mai rahu. Da dai na so in tada hargitsi sai shi mai kuka mai rahu ya sa an rantsar da ni. To amma ko dai shi na aje makamai na. Ka san tsohon mai gidana ne. Ai ko wata na da kuturu.
Wala dole mai aski. Kuma abin da ka sani ko an rantsar da kai ka fara ɗaya ta hauka. Don baka abin ƙwarai. Wallahi Jatau.
A'a, ni so ni in da an rantsar da ni. In ɗibi abin da ni ɗiba ya yi gaba.
Kaji, ka mai da union baya. To union ta yi gaba. Wallahi.
To a gaida Drama Social Group da wannan nishaɗantarwa. Ya kamata mu ɗauki jawabin mai girma babban bako na musamman muka kira su, domin ban ce na ga bakinmu na bacci ba, domin direbobi ba su bacci. Ƙarfe 4 na dare za a ga direba bisa hanyar Legas bai Akure bai Ibadan baya bacci, don haka ba su bacci. Mun dai ne domin a ɗan ba da nishaɗi. Zan gabatar da abun magana, a yi haƙuri masu entertainment, za mu kira ku daga baya, ga shi national wato babban mai ba da shawara na musamman.
Lafiya. Up National Progress. Up National.
Progress. Tire roll, driver chop. You chop alone? Thank you very much. I want to apologize for please keeping our dignitaries for quite a while. It is not in our character. Please kindly accept our apology. I'm going to read the speech of the acting president of NURTW. Any word I said is from Alhaji Isa Ore, the acting president of the National Union of Road Transport Workers. He would have been here in person, but this occasion is happening across the Federation, all the 36 states of this country and Abuja. So he cannot be everywhere, but he's here with us, inshallah, in spirit. So he said if I come here to appreciate all of you, he is part of us. I read. I wish to first of all express my thanks and gratitude to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala for sparing our life to witness the fourth concurrent state delegate conference in the history of our union, despite several challenges the union encountered within the last 3 months. I would like to specially welcome and acknowledge the presence of important dignitaries in our midst today, most especially representatives of the Federal Ministry of Labor, Security and Law Enforcement Agencies, state sister industrial unions who have come to observe the union's democratic process that will usher in new leadership. To, secretary na jiha zai dan fasara kaɗan cikin jawabin da mai girma.
A karanta wannan jawabi na mai girma shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa, Alhaji Ilyasu Isa Ore, zai amfani da wannan dama a gurguje domin in fassara wannan jawabi nashi mai shiga zuciya a shugabanni da kuma membobi da dukkan wanda ke yi ma wannan ƙungiya fatan alheri kuma a faɗin tarayyar Najeriya. Ya yi amfani da fannin gaisuwa na shugabannin da ke saman teburi, wanda ba sai an nanata sunan kowane shugaba ko wakilin shugaba da ke nan ba. Da farko ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai iko akan komi da kowa, wanda kuma shine ya nuna mana wannan rana na wannan zaɓe da kuma bikin rantsuwa da ake yi a jihohin tarayyar Najeriya. Ya yi amfani da wannan dama musamman ya gode akan duk manya-manya da shugabanni na tsaro da sauransu da suka samu halartar wannan taro a duk tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum.
Our boss here and other important dignitaries, da Allah ina so roƙi arziki wajen, because we are supposed to few minutes, don kai chairman kai za ka rantsar da su. In ka rantsar da mutum ya rantsa in ya yi abin nan za mu kira ka. So thank you very much. I appreciate it.
Wannan dama domin kirawo Aliyu na Dodo Duhuwa domin ya zo ya ɗan shajja'a, ya ɗan motsa a ainihin wato ma'abuta halartar wannan taro, amma a cikin minti 1 zuwa 2. Aliyu na Dodo Duhuwa, amma da Allah sai a takaita, dattijo.
To ko can mai amarya ka kwana murna han masoya su bi shi da guda. Mai gida na ciyaman da Fulani Allah shi na tanyanka. Mai gida na ciyaman tashi fito ruwa masu wankin dauɗa.
Inda dukkan bi masu adawa dole ciwon cikin su shi mirɗa. Ƙyale duk mai haƙa makura mai ban shi sai ya gama shi ya faɗa. Mai gida na ciyaman dole in zo wuri gashi in taimanka. Na kira sakataren mu na kaji gashi nan zan yi ba. Don da biyun gogar ma ga yanzu zai baje kolin ji in kan makira yanzu ai ta jina ta ta ta. Ni ciya mana yo kiran ka yanzu ku sauraron dina ce don Allah zo ku zanzar haƙƙinmu ku kakkaɓa ɗin masu tattalin zaluntar mu. Rabbana don bakara da nasi don ƙala da yasin shi taimaki gwamnan jihar mu yanzu ku ce amin.
Amin Allah a Dattijo Aliyu na Dodo Dodo. Bari a cikin minti guda in kirawo mai malam na huta domin ya dan taba mana kaɗan.
Yawa, bari in gode mu Allah ko yau mutu ba jawabi na zo taron ƙungiyar nan. NURT da NURTW. Walle ba nan Gusau ba don faɗin Najeriya nan kowa ce baye da kuto shi ko zai wa kasuwanci. Gare ta wannan ƙungiya ta NURT da Allah shi masa maganin shi su ba sakatare ni yau ban zo roƙon kuɗi ba, buƙata ta ni dai guda ce, an gama taron ƙungiyar nan ni ne don Allah ka daure don gan mata na su wace ka bani buhun masara da Allah in kan ma haka ka biya ni shi ɗaya ne so gare ka don Allah yawwa.
To madalla, madalla malam mai na huta. A Abdulrahman a Wadomawa yaron Bendos ya ba Aliyu na Dodo duhuwa keke, yayin da ya ba malam mai na huta taguwa da riga da wando. Muna fatan Allah saka da alheri. To a yanzu zan miƙa a microphone ga ainihin shi babban bako na musamman domin ci gaba da abin da ya kawo a daidai wannan.
Da kuri'a. Amma tun da ba hamaya da sauransu, sai mu yi wannan abun shaf-shaf, kowa ya samu ya koma gida. Shi secretary zai gaya mana branches guda nawa ne muke da su. Jiya mun yi mun ce za a zo biyar biyar da kowane branch: secretary, chairman, secretary, treasurer, da two other delegates from each of the branch. Ko ba haka ba? A na yi meeting da ku jiya, mun riga mun cimma masaya. Kun yarda cewa lalle wayannan wayanda aka zaba da yardan ku ne ko? Eh? Yawwa. Don kada a koma gefe a ce wane ya zo daga Abuja, sun zo daga Abuja sun imposing wasu a kanmu. Yawwa, yawwa. Yayi. To secretary, Ahmed, chairman mai mulki da sauran exco na ce za su fito gaba sai a yi moving a dissolve.
Babba babba ne. A'a. Fulani ne an ka zaɓen Allah ne. Mai son Allah ne. Amin saboda.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zan yi motion a wannan rana da Allah ya kawo mu da kira ga tsahin shugabanni da sun yi jagoranci a wannan jiha da wannan ƙungiya na union. Yau Allah ya kawo domin naɗa sabbin shugabanni na wannan.
Mun sauka. Mun sauka.
Bala Milo. Milo da Assalamu alaikum. Sunana Bala Milo daga Talatan Mafara. Sunana Bala Milo daga Talatan Mafara. Na zo mubin na tsohin shugabanni su sauka domin naɗa sababbin shugabanni.
Na saukar da su saboda naɗa sababbin shugabanni a matsayina na delegate Bala Milo Talata Mafara.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Lawal Jibo daga Kwatarkwashi, kuma delegate na gudanar da zaɓen sababbin shugabanni. Na mara ma baya 100% domin saukar da tsofaffin shugabannin ƙungiyar NURTW ta jihar Zamfara a yau 30 ga watan 11 ta 2020.
To yanzu abinda Bature ya ce, the coast is clear. Yanzu gida ta zama ba shugabanni, wayan can sun tafi. Wuri ya zama clear, sai a sami sabbi sabbin zubi. Yanzu in ba ku yi zaɓe ba, kawai sai in karɓi mulkin ya ta yi. To, saboda Allah, alhamdulillah, mun zo ga wannan yanayi tunda one line up ne, tunda babu one line up, akwai dokokin da aka shata, sai a karanta su ɗaya har a zo a yi har zuwa shugaban kasa na jiha. So you start from the bottom to the top.
To, kamar yadda aka ba da umarni, duk wanda na kira suna nai sai ya fito ya bi layi nan wurin. Aliyu Bakura, ex officio. Yahaya Ladan Kaura. State ex officio. Hassan Umar Mangal, State ex officio. Abdullahi Gyara Samun Sa'a, State Trustee. Alhaji Isa Dan Maryama, State Trustee. Ibrahim Mohammed Engineer, State Trustee. Tukur Aliyu Bungudu, State Assistant Auditor. Alhaji Bello Bargaja, State Auditor. Alhaji Isaka Abubakar Koren Ganuwa, State Financial Secretary. Bello S. Power Roti, State Deputy Treasurer. Abdullahi Abubakar Wadatau, State Treasurer. Bashar Mafashi Kuryan Madaro, State Assistant Secretary. Usman Danzaria, Vice Chairman 3. Sama'ila Muhammad Marado, Vice Chairman 2. Garba M. Haruna OC, Vice Chairman 1. Akwai State Organizing Secretary, Allah ya haƙuri, Alhaji Ibrahim Takabli, ban kira shi ba. Alhaji Ibrahim Takabli, State Organizing Secretary, na ƙetare shi, ya haƙuri.
Akwai Ahmadu Muhammad Gumi, State Deputy Chairman. Mustapha Makwashi Kuryan Madaro, State Chairman. 20 kenan, sun cika 20 ko da saura? Idan ya Allah sun cika 20 ko saura guda? Ina Ibrahim Garba? Ibrahim Garba shi ne cikon na 20. To sai ku saurara don Allah, za a ci gaba da abin da ya kawo mu.
A saurara jama'a, a saurara, a saurara, a saurara.
Zauna da tsada. Ni Musa ake na guri na ko yaushe na samu. Wanda ba ya son ya gani na san ba haka nan ya so ba. Mun san adalci ba jan surutu ko masu sun ce za su kashe shi nuna masa ƙauna. Shi ne gaskiya guda ke
Assignment, abin da ya rage gare mu shine a rantsar da waɗannan da Allah ya ɗora ma wannan nauyi don kula da affairs ɗin ita NURTW ta ƙasa jihar Zamfara daga nan har zuwa shekara 4. To kuma wannan ita ce takardar rantsuwa wanda kowa yana riƙe da ita. Idan na karanta, za ku karanta tare da bayyana sunayenku. A inda kamar zan cewa ni, sai ka ce ni wane mai riƙe da muƙami kaza. Kamar yanzu in na ce ni, sai ciyaman ya ce ni ciyaman mai riƙe da muƙamin ciyaman mai suna wane. To haka kowa zai ce against muƙami ne da suna ne. So zan fara karanta sai ku bi ni. I, comrade, sunan ku wani,
I, Alhaji Ibrahim,
do solemnly swear and affirm that I should be uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Union at all the time.
Uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Union at all the time.
Render honest, impartial, and efficient service to the Union. Reserve as an effective link between the Union and the members.
The union and its members.
Obey all lawful instructions in the discharge of union function.
Obey all lawful instructions in the discharge of union function.
Put the interest of Of the union and its members against above personal interest in the conduct of my union affairs.
Put the interest of the union and its members above personal interest in the conduct of union affairs.
Render a true account of my leadership to the members of the union and when the occasion arises.
Render a true account of my stewardship to the member of the union and when the occasion arises.
Abide by majority decision and respect the right of minority.
Abide by majority decision and respect the right of minority.
Work for the growth of the union and strength and freedom.
Work for the growth of the union in strength and freedom.
I further swear affirm that I shall be faithful discharge my duty as in the Constitution.
I further swear affirm that I should faithfully discharge my
to the best of my ability.
To the best of my ability.
So help me God.
So help me God.
A wannan kayan alkawali kuma kayan rantsuwa. Ita rantsuwa ana yin ta, amma shi alkawali ba a hida shi. Saboda haka na kayan alkawali za ka yi discharge duty tsakanin ka da Allah ta best you can. Ina mana fata alheri, ina fata Allah ta yi ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ah, DJ, DJ, DJ. DJ, Allahu Akbar. Kuma Mustapha Makwashe na Fulani Kuryan Madaro ya zama halartacce zaɓaɓɓe wanda ya sha rantsuwar kama aiki a wannan rana ta 30. DJ, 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 DJ. Producer. Producer. Ah, to Allah ba a ciya ba wuri ya koma sama. Security a taimaka, security. A lalle Fulani bakin kotu. Ah, wannan rana ta 30 ga watan 11 shekara ta 2023 rana ce mai ɗimbin tarihi da ƙungiyar direbobin sufuri ta ƙasa reshen wannan jiha ta Zamfara. Shugaba sabon mai halartacce Comrade Alhaji Mustapha Makwashe Mai Goro ɗan Fulani Kuryan Madaro ya sha rantsuwar kama aiki.